Nazneen kashi na 14. Kusan wata guda kenan da ake ta gyaran gidan da yake kusan da nasu. Kullum za ta wuce sai ta tsaya ta kalle yadda ake gyaran gidan. Naila, mu je. Gidan ya min kyau. Daɗin abin Laraba ne za su dawo ba baƙaƙen fata ba. Jiya ta kalli Nazneen ta ce mata, ya aka kika sani? Daga fata ta yi ta ci gaba da tafiya har suka kusan shiga wani bookshop da yake cikin unguwarsu za su yi assignment. Kawai na faɗa ne, bai zama dole ba. Wallahi tunda kika faɗa gaskiya ce. Suka shiga shagon suna hira ba tare da sanin me yake faruwa a cikin shagon ba. Irin tsegarun yaran Turawan nan suka shigo shagon yin sata tare da barazan za su kashe dattijon da yake shagon idan ya kira Sharif, wato 'yan sanda. Dan in ji yaran. Suka nufo su Nazni. Me kuke so a yi musu? Za ki iya musu wani abu ne? As you wish. A musu komai ma. Okay my love, Nazin ta faɗa tana tafa hannunta. Littattafai ne suka shiga fitowa daga inda suke ijiye. Ya ku ƙananan ɓarayu, ku daina sata don ba abu ba ne mai kyau ba. Wow, magic girl. Shh, kada ki gaya wa kowa don Allah. Ba zan faɗa ba, amma don Allah ta yaya kika yi hakan? Akwai friends ɗina Jin, su ne suke haka. Wow, ta faɗa tana dariya ganin yadda books ɗin suke bin su da gudu. Nazi, kin taɓa kallon Harry Potter? A'a, book ɗin su nake karantawa. Da Allah ki saka a ɗaga su sama. Akwai camera footage, ta faɗa tana kallon kyamara da suke ɗakin karatun. Samari, kun taɓa zuwa duniyar sama da jannati? A'a, mu ki ƙyale mu. Cak aka yi sama da su, suna ihu. Wurin tsohon Naila ta je ta saka shi ya kashe kyamara ɗin cikin shagon, sannan suka shiga juyi a cikin shagon suna ihu. Duddiya, ɗauki bulalar can ki zane min ‘yan banza. An gama uwar ɗaki na. Ta faɗa tana juya a guje suka yi ta zane su. Sai da suka musu ja da jikinsu sannan suka tara su wuri guda. A hankali ta ce musu, ku kulle ni. Ku kalle ni. Ɗago kai suka yi suna kallon masu kallon cikin idanunta. Wannan ya zama sirri a tsakaninsu. Wannan ya zama sirri a tsakaninmu. Ku manta komai kamar ba ku taɓa ganin me ya faru ba. Daga yau kada na kuma ganin ku a nan, kun ji ko? Mun ji. To ku tashi ku bar nan. Haka suka bar shagon nan. Sun manta komai kamar bai taɓa faruwa ba. Sannan ta nufi wurin dattijon ta ce mishi, ka manta abin da ya faru. Gyaɗa mata kai yayi tare da cire glass ɗin shi ya ce mata, ba za ki iya mantar da ni komai ba domin ni ma masani ne akan ilimin tsafi. Abin da nake so ki sani, kada ki sake fushinki ya rinjayi haƙurinki. Waɗanda suka taya ki aiki yara ne, amma akwai waɗanda fushinki yake jira. Ki bincika wace ce ki, ko da kina da sauran shekaru. Daga haka ya miƙa mata wani magical word. An haife ki domin replace wasu abubuwan, amma sai aka samu akasi. Duk inda kike akwai Black Demon Warrior yana tare da ke. Duk abin da zaki ki tuna akwai mutanen da za su cutu domin ki. Ya kalli Naila da take tsaye gefen Nazni. A shekarun baya abin da ya bayyana zuwa yanzu wasa ne, wanda zai bayyana gaba shine gaske. Duk lokacin da kika shirya kawai ki zo nan, zan baki labarin kabilar Buntu. Duk wani Naila ta yi suka bar shagon, ranta yana masifar ɓaci. Ki sani ke an haife ki ne domin kare kabilar ku. Don haka duk wanda ya nufe ki da sharri zai koma kan shi ne. Kishiyar granny mother ɗinki da ta kama kurwan ƙanwarki ita ce silar farkar da masifar da take bar shi. Sauran da suke bayana ta jin maganar shi har cikin kunnenta ba. Ke fortune of weather ce. Duk wanda ya riƙe ki da zuciya ɗaya zai yi arzikin ban mamaki. Wani lungu ta shiga tare da saki hannun Naila, ta toshe kunnenta tare da fasa wani irin ƙara wanda ya far mata da fitan wani irin haske daga kunnenta da idanunta. Jini ne ya fara ɗiga a hancinta, wani irin ihu take tana ƙara ƙame kunnenta. Ihun da take sa iya inda suke wani irin duhu ya mamaye wurin. Tsoro ya kama Naila, jikinta ya ɗauki rawa. Nazi, ta kira sunanta. Naila, ta kira sunanta. Na'am. Ta ɗaga ƙafarta za ta taka ta ce mata, a'a Naila, je ki kira min Sadiq. Da gudu ta fita a lungun, tana fita ta shiga haɗa kanta da bango tana naushin bango. Na ce ka tafi, ka tafi, na ce ka tafi, ina son farin ciki, ba na son ganin ka. Ta faɗa tana haɗa kanta da bango. Duk wani abu da take ba ta iya cutar da kanta ba domin shi kanshi tare kan yake. A garin gudu tana waiwaye baya sai karo ta da mutum. Ta koma ta zauna kafin ta koma yunƙurin miƙewa ya ce mata, subhanallahi, sannu kin ji? Ta yi yunƙurin za ta miƙe ya riƙo hannunta. Ina za ki ne haka? ‘Yar uwata tana cikin wani hali, za ta cutar da kanta. Ta faɗa tana kuka. Tana ina? Ya tambaya. Juya ta nuna mishi hanyar. Mu je. Ba musu suka nufi hanyar. Ko da suka isa sun same tana buga kanta da bango. Riƙo ta yi, bakin shi ya ɗauke da ayatul kursiyu. Lufta a jikinsa suka nufi gida da ita. A hankali yake kallon fuskar tana kallon Naila. Dama ina za ku? Za mu je karatu ne. Wani abu ne ya faru? Eh, wadda ta buɗe baki za ta gaya masa take ta nemi komai an shafe ma kanta. Kamar mai taɓa faruwa ba. Ta ce tana ƙoƙarin tuna abin da ya faru har suka isa gidan.
Babu abin da ta iya tuna domin baki ɗaya ta manta komai. Haka yayi matuƙar bata mamaki. Lokacin da suka isa gidansu kallonta ya ce mata, "Ke ma nan kike?" "Eh, gidanmu kenan." "Ok," ta faɗa tana mai buɗe ƙofar da sallama suka shiga cikin gidan. Miƙewa Sadiq yana faɗin, "Lafiya?" Ya Kano ya amshi Naznin da take sume. "Yanzu na ga 'yar uwarta tana ta gudu. 'Yar uwarta tana ta gudu. Shine naje na ga tana ta buga kanta da bango." "Mami!" Sadiq ya ƙwala mamin kira. Ita kan Naila tsuru-tsuru ta domin bata san me ya faru ba. Ko da yake ta manta komai. Don abin da ya faru a shagon jin abin kaɗan bayan fitowar ta manta duk abin da ya faru. Me ya same ta ne? A yadda gaya yake musu bayani ya sa jikin mami sanyi. Shafa kanta ta yi ta cewa Amra, "Adda, shiga ɗaki akwai Zamzam, ɗauko min na shafa mata." Yana tsaye yana kallon yadda hankalinsu ya tashi har Amra ta kawo aka shafa mata ana tofa mata addu'a. Ai ko sai gashi ta fara jijjiga, can kuma ta shiga shauƙi ajiyar zuciya. "Sannu Nazi," Naila ta faɗa tana sharawa wanda yake zubo mata. A hankali barci ne ya gaba da ita, sai lokacin suka tuna da shi. "Au, kai haƙuri," murmushi ya ce musu, "Ba komai, zan tafi, ban taɓa ganin irin wannan matsalar ba ne a iyakar rayuwata." Murmushi mami ce tana faɗin, "Ayya, yana faruwa, matsalar jin kenan, musamman idan da ake mutane bayan haihuwar ta samu. Babu kuma, insha Allah za ta warke, mun gode. Allah ya bata lafiya." Ya juya zai fita mami ta ce mishi, "Baka gaya mana sunanka ba." Murmushi ya ce, "Muhammad Wasim. Mu ne baƙin da muka dawo gidan da yake next da ku." Yadda kai mami ce tana mai mishi godiya. Muhammad Wasim model ne da ya dawo nan London da aiki. Ba ƙaramin kuɗi yake da shi ba. Ba zai wuce shekaru 27 ba. A hankali ya juya ya bar gidan zuciyarsa cike da tausayinta domin bai taɓa cin karo da irin wannan lamuran ba. Sai da ta yi barcin awa 4 kafin ta farka tana dafa kanta. "Yaushe muka dawo daga cikin ɗakin karatun?" Tsura mata idanu suka yi, sake tambayar ce duk me suke faɗi ne. "Kina nufin baki san me faru ba?" Amra ta tambaye ta cikin tausayawa. "Ban san komai ba. Kin ga baby, ki je ki sallah kin ji?" "To mami." Ta miƙe tana dafe kanta. Kamar walƙiya haka komai ya mata. Ta juya tana kallon Sadiq da ya zuba mata idanu. Na tana abin da ya faru. Sai kuma ta zube a wurin sumammiya. Haka suka ƙara kwasa ta cikin tashi hankali zuwa asibiti. Bauchi. Wato wani lokaci mutane ba sa gane girma da kuskuren da suke aikatawa. Sai dai idan don zuciya da ƙyashi suka haɗu a guri guda. To babban wakilinsu shine hasada. Tsakanin da Allah Hajiya Goma take baƙin ciki da Naznin. Babban abin da yake mata ciwo kamar yadda malam bai da wani zance sai na Aisha Naznin, Aishar malam. Ba don komai ba sai don wani irin tausayin ta yake ji, kamar ya cire ciwon ya ɗaura a kansa. Sai da ta kai hata Umma da Hajiya Lami ba su da aiki sai ta malam hiranta. Babu wanda ya isa kankare soyayyar Naznin sai a tayar su biyu suka samu soyayyar malam kamar me. Haka yasa ɗaya biyu zai kira a tayar ya tambaye shi yana jin labarin Naznin kuwa. Kasancewar duk ranar Juma'a na duk ƙarshen wata ana haɗuwa a gidan waɗanda suka garin Bauchi, wannan yasa kuwa ake ƙoƙarin tattaro yaran shi wasu su sani iyayen a jatta, wasu kuma su zo tare da iyayen. A wannan rana Hajiya Haulatu ta zo da wuri kasancewar yaranta suna makaranta, kayan su ta kwaso musu. Suka shiga ɗakin Hajiya Goma suka hira da Gwaggo Jamila, a nan take gaya musu ai ta kusan aure, amma sai da ta nemi taimakon wurin wani malami. Ta baki Hajiya Goma ce tana faɗin, ji asarar kuɗi kika kai wani ya miki addu'a. Bayan ga malam nan, in ji Bara'atu matar Habibu ta biyu. Kut, me asara a nan? Ku me ba ku yi don ku mallaki yayuna an ce muku ba mu sani ba ne? Shi ne don munafurci har cewa wai ji asara? Na bi uwar asara a guje ba riga. Tashi Bara'atun ta yi ta bar musu ɗakin don ba su gane ba. Gyara zama Hajiya Haulatu ta yi kamar za ta yi kuka ta ce mata, ni dai Naznin take ko Amanda? Wallahi yarinyar nan kamar mayya. Ta lashe kurwan yayanki. Ware idanu Gwaggo Jamila ta tana kallon ƙofar ɗakin ta ce mata, ki rufa min asiri akan wani yarinya, malam ya zo zai iya rabuwa da kowace mata kuma zai iya tsinuwa a kanta. Ke hatta ya Adamu malam zai iya tsine mishi tunda ya barazanar sake inna yau, ki rufe min asiri. Dan Allah Jamila ki min wannan alfarmar. Wallahi babu mai jin kanmu, in ji Hajiya Haulatu. Ni dai babu ruwana. Shigowar Hajiya Goma yasa suka kalle ta. Sannan ta ce musu ba dai akan Naznin bace ba, kwantar da hankalinki. Ranar Asabar zan tafi Alkahira. Sai ki shirya mu je tare. Goma ki rufa min asiri. Wani uban harara ta watsawa Jamila tana faɗin ita kanta kakarta neman hanyar da za ta raba ta daga ɗanta take, balle kuma mu 'yan amshin shata. Goma babu ruwanki da yarinyar nan domin babu abin da ta tsare miki. Idan kika ƙara min magana sai na miki Allah ya isa. Ita ɗaya ce jikar shi a gidan nan? Ba ga Nazifa ba? Me yasa baya mata abin da yake wa Nazni ɗin? Jiya aka kawo mishi kilishi har ya bawa tayar zai tura a can wurin ubanta a kai mata. London yake ina? Me yasa sauran yaran ba zai musu haka ba? Saboda su suna da gatan su, ita kuma bata da wannan gatar.
Kowa yana da uwar shi a gindin murhu, ita nata uwar ce nisa da ita. Kusan ba ta da bambanci da bakin haure. Bakin haure. Tun da tafiyar kaddara ya samar mata hanyoyi masu ɗauke da zanen kaddara, ba ta da ikon kalubalantar alƙalamin kaddararta. Amma ku sani shi sharri dan aike ne. Ba zan taɓa tona muku asiri ba, sai dai na san ita ɗin tana cikin kariyar Allah da manzansa. Babu wanda ya cutar da ita bare da Allah ya kare ta ba. Anti Haulatu, kada ki bata goben yaranki akan Naznin da bata san kina yi ba. Ki nemi dalilin da yayi Aminu da yake son Naznin da uwarta. Baki taɓa ta ba. Wannan shine shawarar da zan baki. Ita har akwai abin da za ta yi wa Naznin? Yara da ita kanta ta gaya mata cewa gwaggo za ki yi aure kuma za ki haihu. Mijinki yana kusa da ke. Matsalar shi ne yadda zai zo miki bai zama dole ki amince mishi ba. Amma fa sai kin tafi can kudu da garin Bauchi, akwai wani malami yana da almajirai. Idan kin je ki bashi wannan wuri. Babu ruwanki da magana. Zai baki addu'a da rubutu. Za ki daina halin goma. Amma mijin ba zai zo nan kusa ba. Hala sai mun tafi ko bayan wani lokaci mara tsawo zai zo, don Allah kada ki rena arzikin shi. Ko wata 6 ba su yi da tafiya ba, wani mai sayar da dabino ya fito yana santa. Kalaman Naznin yake yawo a kanta, don haka yana fitowa bata tsaya bata bata ba, ta amince ya samu malam. Sannan ta miƙa gari ta tafi inda Naznin ɗin ta gaya mata. Wannan ne ya janyo yanzu ba ta iya gulma ko tsurku. So sai Allah ya taimaka mata ta daina wannan gulmar ɗabi'ar. Tana fita Goma da Haulatu suka zauna tare da tsinewa Naznin da Inneyo, sannan suka kulla abotar sharrin su. Washe gari kuwa Hajiya Haulatu ta tafi bakin Central Market ta jira Goma, daga nan suka miƙa gari. Har Alkahira can wani ƙauyen Dambu, a can suka samo bokan domin bai kama da malami ba, sai kayan tsubu kala-kala. Kallon sai sosai sani ya ce musu, ita yarinyar haifaffiya ce da miyagun aljanu, za mu iya kira ga su aljanun idan sun amsa buƙatar mu, za mu yanka bakin taure, baƙar kaza mu garka za mu yi waƙe-waƙe, jar zakara mai baƙar gashin wuya, amma ina jin ku me kuke buƙata na ji sai na kira su. Allah ya gafarta malam, ita wannan matar ubanta ce, baki ɗaya hankalin mijin baya kanta, yana kan yarinyar da ba mu da tabbacin ƴar shi ce. Zane akan wani taya da gashin iska ya ce musu, duk inda za ku zagaya a duniya abu ɗaya ne zai tabbatar muku, ƴar shi ce, gudan jininsa ce, ya faɗa yana kallon su. To malam, babu wani abin da za mu iya mata ne domin ubanta ya daina mata hidima? Kallon Hajiya Haulatu ta yayi sannan ya ce mata ita ce ƙashin bayan nasarar uban, domin akwai wani matsayin da zai taka wadda ba don tana tare da shi ba ba zai isa ba. Ita ce sulken shi. Kin fahimta? Amma malam ni dai a lalata mata rayuwa da gobanta. Zane ya kalle su kafin ya girgiza kai. Haɗa wuta ya shiga kiran sunanta. Tashi sama wutar ya baki baki ɗaya sai ga inuwar wani murɗaɗɗen aljani. Baki ƙirin yana tsaye da takobin shi alamar shirin yaƙi. Sun da kai tica boka ya ce mishi, shugaba, yarinya da kake gani. Girgiza mishi kai ya ce masa, babu hanya, duk inda za su ba za su taɓa samun nasara ba. Daga haka ya ɓace. Ajiyar zuciya sauƙi ce, Hajiya babu nasara. Yarinyar tana tare da masu tsaron lafiyarta. Mu mutane ne muke karya alƙawarin da muka ɗauka, amma su aljanu ba sa karya alƙawarin da suka ɗauka da bisa tsarin su. Ba zan iya wannan aikin ba, ku je gaba ko za a dace. Tashi suka yi suna faɗin, yanzu a ina za mu samu wanda zai mana wannan aikin? Akwai wani a gaban kogi, sai dai shi sarkin mayu ne. Mun gode. Haka kuwa suka tafi har gidan wancan bokan, ko na ce sarkin mayu. Zama ya shi ma ya hango kalubalen da zai dawo wa kansa, amma da yake idanun shi ya rufe da son kuɗi, kallon su ya ce musu, me kuke so a mata? Sata nake so ta yi wadda zai saka a koro ta da dawo nan, in ji Hajiya Goma tana faɗa da ƙwarin gwiwarta. Sata kike son ta yi kenan? Kiɗa kai ta yi. Ta zama ɓarauniya da za ta shahara a idon duniya. Haka ma idan ta zama kasunguwar ɓarauniyar. Murmushi ya yi sannan ya juya ga Hajiya Haulatu. Me kike buƙata? Bin maza. Karuwanci da rasa mijin aure. Idan ta ya buɗe da bin maza tare da ba dare ba rana. Bakin ciki haka yasa ubanta ya cire ta a cikin yaransa. Sai da ya gama zanensa sannan ya ce musu, wannan aikin zai yi matuƙar wahala, amma ku ba da abin sadaka. Haka suka zazzage musu kuɗin da suka taho da shi. Ya kalle sannan ya ce musu, ku sani aikin nan zai iya tafiya ya dawo, in ma a yi nasara ko a faɗi. Ku je ku saka a ranku aikin ya yi nasara. Ku fita waje ku jira ni. Fita waje suka yi suka jira shi, sai da ya shiga shi ma kiran aljanu da za su mishi aikin. Ko da suka zo ya gaya musu aikin tare da kiran sunanta, sai gashi kuwa sun juya za su tafi. Ba za ku taimaka min ba, zan muku yanka fa. Ita kanta yarinyar an haife ta da ɗigon jinin aljanu ne a jikin a kanta. Idan muka dage sai mun saka ta abin da aka ce to mutuwa za mu, domin ko a cikin baƙaƙen jinsinsa su fitattun jarumai ne masu riƙo da gaskiya. Sannan babu wanda ya isa ya cutar da ita ba tare da ya koma kansa ba.
Kaga kenan babu amfani kai sharri ya dawo maka. Yanzu ya zan yi da su bayan na amshi kuɗin su? Su suka sani duk inda za su ba za su taɓa nasara ba, sai dai idan zaka gaya musu matuƙar aka samu matsala daga wurin su, aikin zai dawo kansu. Shikenan, da haka suka gama aikin. Ya ba su layun da abubuwa da su da za su yi amfani da shi ya fita. Ya zauna ya musu bayani. Wannan a saka a kabari, sabon kabari, wannan kuma a samu kare ya cinye shi a cikin abincinsa. Daga nan kuwa shi wannan ku zuba a ruwan da kuka san yana tafiya. Ba za dai su haƙura ba. Ƙura musu idanu ya ga yadda suka razana. Ya kuka tsorata? Ba ku san ganin bayanta ne? Ku sani duk abin da za ku yi, kada ku sake ku faɗi. Haka zai saka lalle ku yi nasara ku ga bayanta. Sannan kada aikin ya wuce kwana 2 ba a yi ba. Muna so, in ji Goma. Sannan ta amsa suka fita. Da ƙyar suka tsira da kuɗin dawowa gida. A maƙwabtar su Hajiya Haulatu akwai 'yan gundam irin masu yawo da karnuka. Akwai ɗan ƙaramin kare mai wani girma ba wani mai girma ba. Ƙofar gidan yake kwanciyarsa. Baki ɗaya sai da ta gama tunanin ta da za ta bashi layar ya cinye, domin sai da aka kwashe sati ɗaya sannan ta samu ta saka mishi a cikin abincin shi ya kuwa cinye tas. A bisa ka'idar aiki karen yana ga girma abubuwan za su fara sauyawa, sai dai a daren da ta bashi ya ci, a daren aka samu gawar shi, domin ya mutu wani irin kisan wulakanci. Aka mishi domin kamar an saka adda aka daddatse shi, sannan aka ƙara tura shi. Gaban ƙofar gidan aka ijiye mata. Da asuba Baba Ƙarami zai tafi masallaci ya karo da gawar karen sai da ya razana. Lokacin da aka kawo masallaci 'yan gundar suka fara haɗa faɗa da bala'i duk yadda aka yi kashe musu aka yi. Lokacin da Adnan yake bata labarin mutuwar karen sai da cikin ta ya kaɗa. Wuni ta yi tana gudawa. A ɓangaren Hajiya Goma ta fi kowa shiga tashi hankali domin bata san yadda za ta makabarta ba, tunda makabarta yana can har makara huta. Kamar ta yi ƙaramin hauka haka take ji tana kallon ikon Allah, da alamun maganin ba zai yi aiki ba. A cikin sati na biyu ne aka yi rasuwa a maƙota. Aiko ta ce ita ma za ta shiga cikin masu yi wa mamaciyar wanka. Nike budurwa ce, babu musu aka barta. Ta shiga maƙotar suka fara wanka har aka gama, sannan suka ɗauko liƙafani aka sa mata. Sauran mata biyu suka fita, ɗaya da za ta ce a kawo makara da maza, ɗaya za ta amsa turare. Aiko haka suka barta ta samu damar ɗaukar layar ta saka a cikin liƙafani, sannan ta ƙara naɗe gawar. Ko da suka kawo turare aka saka mata, sannan aka fitar da ita zuwa makwancinta. A nan aka sauke ajiyar zuciya domin ko babu komai an tafi da gawar ta samu nutsuwa. Abuja. Cikin Amina ya shiga wata 6, tana ƙoƙarin shiga wata na 7 aka musu rasuwa a Yobe ƙanuwar mamanta. Lokacin da aka gaya mata ta sha kuka domin sun matuƙar shaƙuwa da ƙanuwar maman nata. Haka sa ta ce za ta ita ma. Saifullahi bai hana ta ba domin ya san tana da haƙƙin zuwa can ɗin. Da haka ya biya mata kuɗin jirgi su sauka a Maiduguri, sai su ɗauki mota zuwa Yobe. Ana gobe za su tafi kamar kada a rabu da ita domin wani irin son ta yake ji. Ga Nasif baya gari da ke ta gaya wa Gimbi cewa za ta Yobe an musu rasuwa. Gimbi ta je mutuwar kafin ta mata ta'aziyar tare da mata fatan ta dawo lafiya. Bayan fitarta ta kira mamanta ta gaya mata, sannan suka ajiye maganar daren nan za a tafi kan hanyar Yobe a ijiye tukunyar maita. Wurin ƙarfe 1 haka suka tafi har Yobe, aka ijiye tukunyar maitar sannan aka bar mutane biyu suna gadin hatsarin domin ana yin hatsari su kame ƙurwanta. Washe gari. Airport ya raka ta yana kalle yadda take tafiya ya mata magana, juya ta ya ɗauke ta da hoto a kyamara. Da ta saka tana faɗin zan dawo insha Allah. Zan yi kewarki. Dariya yayi sannan ya wuce wurin 'yan uwanta. Suka tafi yana ɗaga musu hannu. Wuraren ƙarfe 1 na rana domin sun ɗauka ƙarfe 11:30 a Maiduguri. Sannan suka ɗauki hanyar Yobe da ke ma motar gida ce, da haka suka tawo tare da wasu 'yan uwansu na Maiduguri. Duk abin da kaga mutane suna yi, aron lokaci ne Allah ya ba su. Sai su ga kamar ai wayonsu da dabararsu ya kai su ga wannan matakin. Ga Gimbi ita ma tana yawan hango nasararta da wayonsu ita da uwarta, kamar yadda suka tsara, dama Allah ya shirya hakan zai faru. Ai ko ba su wuce wannan lokacin ba, aka buga irin hatsarin da ko a tarihin Umar Road Safety ba a taɓa samun hatsarin ba. Ita kan Amna kafin abin ya faru ta ɗan kwanta tana tasbihi Allah ya amshi rayuwarta. Ta riga mutuwa kafin hatsarin, ba a lura ba ne, sai da aka yi isa asibiti aka fahimci ai ta jima rasuwa. Domin duk wannan dunguran da faɗuwar da motar ta yi bata ji ko ƙwarzane ba, haka Allah yake ƙara bayansa masu miƙa lamarinsu a gare shi. Mutane da aka ajiye domin kurwanta ba su samu damar ɗaukar shi ba domin Allah ya kare ta, ya kuma ɗauke ta lokacin da ba su sani ba. Suna nasu Allah na nashi yana nashi hikimar shi. Kafin a kira wani akan gawar Alhaji Mansur aka kira, aka gaya mishi mutuwar surukar shi, mutuwar Amna da ta riƙe shi, domin babu wanda ya tausayawa kamar Saifullahi, ina yake kamar zai zauce sai gashi mutuwa da sauri. Mutuwa da auren Nasif baya tare da shi, amma da ya ji labarin mutuwar bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tattaro daga Egypt ya nufi Najeriya. Daga Yobe an maida gawar Maiduguri.
Ita da sauran 'yan uwansu da suka rasu aka musu jana'izar. A wannan karon Saif ya yi kuka domin ya saka rai akan cikin jikinta. Washe gari sai ga mutanen Azare da Gimbi ita ma ta kaɗu ainun. Musamman da suka ji labarin ba a ga kurwanta ba. Kwanan su 3 aka yi addu'a ranar ukun Nasif ya dawo. Yana mai tsananin tausayin Saifullahi. Wannan karon Saif bai kwanta ba, amma kuma ya masifar ramewa wanda ta janyo mishi magana a wurin mutane. Baki ɗaya baya jin daɗin rayuwarsa, kamar sakakken mutum haka yake jin kansa. Sai da aka yi addu'ar bakwai sannan suka bar Maiduguri. A wannan karon Nasif kamar ya goya Anusha, duk da baya kula uwarta, sai dai haka bai hana ya ƙaunaci yarinyar ba, musamman da take kama da ubanta. Wani yanayin ya sa Saif ijiye aikinsa na gwamnati, ya ɗauki iyalinsa suka koma Egypt da zama, domin Najeriya ta mishi zafi. A haka ya bar gidan Kango da za su tafi Gimbi wai za ta bar musu Lus. Ai kuwa Hashim ya ce mata ba dai gidan nan ba, wallahi ɗauke ta zan yi na kira abokaina mu ƙona ta. Ko na kalli shegiyar mage tsoro take bani. Ba dai nan ba. Ina laifin ka ce na tafi da abina, zaka ce zaka ƙona ta? Magen ce kamar wata monster. Ya faɗa yana cigaba da game ɗinsa. Kawai ba don kada ya ɗago ta ba. Da ta haɗa mishi laluran da zai dame shi. Yanzu ma ba za ta ƙyale shi ba. Yadda ya tsani Lus haka kowa zai tsane shi. Ba tare da ta kuma bin ta kanshi ba, ya fita ta haɗa zobo da yawon bakin Lus sannan ta kai fridge kicin ta ajiye. Wani abu da bata sani ba, Hashim baya daga cikin matasan da suke wasa da ibada da azkar, wannan yasa bata samu nasarar cire shi ba, domin zoɓon zai sai da ya kwana a ya wuni. Yarar take renon Anusha ce ta zo kicin ɗin ɗaukar abincinsu kafin su Gimbi su bar ƙasar, tana rungume da Anusha da uwarta ta lalata da cin komai da shan zaƙi. Tana ganin zoɓon an cire a robar za a zubar domin ba a san me shi ba. Yarinya ta kama ihu za ta sha zoɓon. Haka nani mai sunan Zaituna ta zuba mata ta sha har da neman ƙari ta bata. Ƙarshe tana bata inna ta shigo ta ce mata, ke za a zubar ne fa. To inna ta dame ni za ta sha shine na bata, bari na zubar na goge mata bakinta. Yar mai kwaɗayin tsiya ko mai ta gani sai ta ci sai ta ci. Ta goge mata bakinta ta zubar da sauran. Suna ta hira da inna har suka fita. Duk sun manta da batun zoɓon da aka bata. Haka Gimbi suka bar ƙasar bata san sharrinta ya dawo kanta ba. Tarin da ta haɗa Hashim da shi irin tarin da zai yi ni Sharrin da ta haɗa Hashim da shi irin tarin da zai yi niyyar har sai kowa ya gaji da shi. Gashi duk inda zai zauna sai ta zub da yawu da gurnani. Idan ka ce mishi ya daina gurnani zai yo kanka da fushi. Ya ce zai yaƙushe ka ko ya cije ka. Sai gashi Allah ya dawo mata da shi kan kaidinta a kanta. 6 months ago. Hajiya Lot da Goma sun gama zuba idanu mummunan labari ya zo musu domin tun wata 5 da suka wuce aka yi bikin Gwaggo Jamila Tahir sai da ya haɗa su da Nazneen, wacce har lokacin bata da lafiya. Ta kuwa saka babanta ya wa Gwaggo Jamila kayan ɗaki tare da su firij da irin injin niƙa da injin murza taliya. Alhaji Abdullahi kuwa jarin kuɗi da buhun taliya ya bashi. Na wannan zan ta gaya masa tana da kirki da komai ta saka hannu yayi albarka. Mijin ta aura kurciya aka mishi ya bar danginsa da komai na rayuwarsa, amma ɗan babban gida ne. Haka yasa yayunta maza biyun nan suka mata 19 ta arziki, sannan malam ya bata dabbobi har guda huɗu, akuya da ɗan taure, tinkiya da ragonta, kaza da zakara, sai agwagwa da toronta. Ta sanar Zainab ce za ta ce wa malam ya bata, shi yasa take masifar ƙaunar yarinya, domin bata taɓa sanin yarinya yar baiwa bace sai bayan dawowarta daga Abuja. Idan ta ɗaura taliya ta so saya, tana ijiye kwanon za ta ce mata ki fara sakawa malam mai wake da miya. Yau insha Allah sai kin girka kwali 7 sai kin kori masu saya ma. Ta ɗauka da wasa take sai da ta zuba ta bata kai mishi ya ce mata taliyar kika kawo mana amaryata? A'a, albarka za ka sa goggona yau za ta yi ciniki da bata taɓa yi ba. Allah to bari na ci. Haka kuwa ya ci ya mata addu'ar albarka da sa'a. Sai gashi a ranar duk taliyar ta murza aka saka a kwali sun ƙare har kwali 7. Nazin na wasa da ruwa ita da mutanenta ta ce mata Naznin zo ki kira mana Imrana ya zo ya siyo miki sukumbiya ki ci da doya da ƙwai. Aiko ta murna ta fita ta kira Imrana ya zo bakin unguwar Borno ya sayo mata. Aiko ranar 10 ta yi bala'i kamar ta rufe Jamila da duka, an ce zuciya tana son mai kyautata mata. Domin ko a daren ranar sai da suka yi hira da Nazin tana murza taliya, suna hira tana gaya mata cewa za ta iya murza buhu guda domin gobe har layi za a mata. Nazni wallahi na gaji jikina ciwo yake min. Kada ki damu za a na miki tausa ba za ki gaji ba. Ina son kafin shekara mai zuwa ki biya wa Hajiya Gwamma uwar munafunci umra da kuɗinki. Nazinin uwar ta ce kike cewa haka? Ai mamarki bata da hali ne.
Ta faɗa tana cigaba da wasa da ƙawayenta. Wani abin ya sa Jamila jinta a jiki. A wurin bata san ta kai 12 ba. Sai da malam ya fito yana cewa, "Jamilatu, ki ajiye kayan nan ki je ki kwanta, ita Nazini ba za ta bar ki ki bacci ba." Sannan ya miƙe bayan ta gama murza taliyar ta ƙarshe. "'Yan mata, mu kwana lafiya." Amin gogo, insha Allah gobe kasuwa za ta yi kyau da albarka. Amin ya Allah. Ire-iren wani abin da Nazin ta yi mata ya sa ba ta tsani yarinyar ba, domin ta a nata mahangar rayuwar tana ganin kamar za ta ci albarkacin Nazin ɗin wata rana.